Ya ce, ya ku bayin Allah, ji tsoron Allah. Na kai na wasiya ne muku da wani abu mafi darajar wasiya, shine jin tsoron Allah. ‘Yan uwana, tushen imani, ginshiƙin musulunci shi da ‘yan uwanta ta addini. A Allah maɗaukaki ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ‘yan uwa ne. Haka ya ce innamal mu'minuna ikhwa, musulmai ‘yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. A wata ayar Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, mu'minai maza da mu'minai mata sashin su auliya auliya, waliyan juna ne. Ka san da yadda kake waliyin wani ko wani yake waliyin ka, kanin uba ne, wani lokaci ma uba ne, ko wa shaƙiƙi shi zai wani takakka, duk abu ne ya same ka shi zai tsaya kai. Allah ya ce mu'minai fa musulmi haka muke kenan, haka muke fa duk ɗan Tudun Wada, biranen mu da ƙauyen mu, cikin gari da ƙauyukan mu, haka muke mu dai musulma, haka muke, waliyan juna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi rahama ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi fa dan uwan musulmi ne. A wani hadisi ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo duka ƴan uwan juna musulmi. A wani hadisi ya ce al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da, mumini da dan uwansa mumini kamar gini ɗaya ne, sashi ɗaya ne yake ƙarfafa sashi. Kullum na zo nan misali, wannan bangon da arewa yana ƙarfafa, dan bangon kudu ba na arewa ba zai zauna ba, ko ba dan bangon yamma ba na arewa ba zai zauna ba. Haka abu ɗaya ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mu musulmai, musamman in mun kawo abu iya, mun tsuke abu iya kanmu, mu fa iya yan Tudun Wada. Mun sani da yawa wasu suna cewa waɗanda ko su ba su yin wannan ta'addancin ko suke gabar har ta ɓaci a tsakanin, ko kuma iyayen gidan ba sa gun, amma saƙo yana kai musu. Muna so a sanar da su cewa ga saƙon Allah, ga saƙon manzon Allah kan irin wannan, ayi abun bisa tsafta. Su shugabanni a siyasa su yi wa al'umma jagoranci irin wannan, yadda Allah ya ce, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tun daga shi su musulmai ne, ga kuma abin da Allah da manzo ya ce. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai yana so kansa, har sai yana so ɗan uwansa daidai da irin abin da yake so kansa. In za ka so a zage ka, to za ka so a zage ɗan uwanka. In za ka so a zub da jininka, za ka so a zub da jinin ɗan uwanka. In za ka so a ɓata dukiyarka, za ka so a ɓata dukiyar ɗan uwanka. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai kai mataki martaba ta imani ba har sai yana so ɗan uwansa daidai da irin abin da yake so kansa. A wani hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so a nisanta shi daga shiga wuta, duk wanda yake so a nisanta shi daga shiga wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma yake so a shigar da shi aljanna rahama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ga yadda zai ya tabbata ya mutu yana imani da Allah da ranar lahira, ya tabbata yana yi wa mutane daidai da irin abin da yake so a yi masa. Ka riƙa yi wa mutane abin da daidai da irin wannan shi kake so kai ma a yi maka, in dai kana so a raba ka da shiga wuta, in har kuma kana so a shigar da kai aljanna. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya riƙa zaluntar sa, kada ya riƙa tabar da shi, kada ya riƙa banzanta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi fa abu musulmi jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa haramun ne ya taba masa. Waɗannan abubuwa uku masu martaba, ko jini ko dukiya ko mutunci, mutunci ɓatanci, ko da ta yaƙi neman zaɓe ta ɓatanci ka ci mutuncin mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne kai haka. Haramun ice, ba makaruhi, haram. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ice musaffan mumini da mumini fa a wajen ƙauna da tausayin juna da tausasa juna da haɗin kai da ƙaunar juna kamar jiki ɗaya ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mu kamar jiki ɗaya ne, gangar jiki ɗaya ce. Idan gaba ɗaya a jikin jiki ta ji ciwo, dukkanin ai sauran gabbai sai su ɗau ɗumi da zafi. Sai ka ga wani lokaci ɗan yatsa ne a farcenka ya ɗan fashe, amma jikinka sai ya zigage, mai gama sauran jiki da ziga jin raunin akan farce, saboda abu ɗaya ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mu, dukkan mu abu ɗaya ne. Wannan fa idan musulmi a America ko a China ike, haka ake so mu zama. To ballantane musulmi da muke gari ɗaya, bayan ma kasancewar gari ƙarshen ta akwai nasaba ta jini, bayan kasancewar nasaba ta jini akwai maƙwabtaka. To haka ake so mu kasance. Ko iya na mu samu nasara a Tudun Wada a karan na siyasa mai tsafta, yaƙi neman zaɓe mai tsafta, ai zaɓe lami lafiya. Kai.
Ta kai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ice duk wanda ice ka taimaki ɗan uwanka musulmi ko da azzalimi ne. Azzalimi, manzo Allah sallallahu alaihi a taimake shi. In har za a ce a taimaki azzalimi, to ko balle wanda aka zalunta. Azzalimi ɗan uwanka ya yi zalunci ba daidai ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai ɗan uwanka ne musulmi, ka bar shi, a taimake shi. Duk da sahabbai sun kasa gane ya za a taimaki azzalimi, yace ai ƙoƙari a hana shi zalunci. Saboda haka waɗanda suke irin wannan haka, ai ƙoƙari a hana su. Ba za su yi ba tilas sai da haɗin kanmu. Ko iya nan, iya wanda suke jin wannan bayani, in suka muka ce in Allah da zamu wannan tsarin, wallahi za mu wakilci sauran wanda ba su zo ba, har su shugabanni namu duk za mu wakilci su abin ka.